Arzikin da na samu a duniya, zan samu biliyan 500, masha Allah. Malam ya ce to ba ta za miliyan ne ya canza daga biliyan 15 kuma biliyan ko 15,000? Na bai canza ba, bai canza ba kwata-kwata. Yadda Allah ya rubuta haka mutum ya samu. Asalin yake cewa lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Ba wani ran da zai mutu ya kuma ga Allah sai ya ciccika arzikin nan da Allah ya rubuta masa. Ana haihuwa ta, numfashin da dai na shaƙa arziki ne. Ana ce masha Allah, alhamdulillah, arziki ne. Ka namiji ne, arziki ne. Haka a ta muna wani ɗauke ne, wani ya ajiye, wani ɗauke ne ajiye, a kawo mun kaya, a kawo mun kyauta, babata a kawo mata, duk arziki ne. Har a zoran da za a ɗauko mun likafani, arziki ne. A haƙa rami a garin da ake sayan ƙasa da za a biya makabarta, arziki ne. Abin ne ni arziki ne. Sannan wasu so tukwane da burji a ba da kuɗi, arziki ne. Duk arzikinka ne. Har bayan shekara 20, 30 wani ya ba da kuɗi a sake babbaza burji, arziki ne. Duk abin da ka samu a duniya Allah ya rubuta shi za ka samu. Sau da yawa sai ka ga an sa sunansa Muhammad Ibrahim Muhammad, sai ga mutane biyu sun zo an ɗauke su aiki. To wane ne? Ta yi kai ne aka ɗauka, amma shi ɗan ya da dogon ƙafa sai a ɗauke shi. Allah ya ba za a ɗauke ka ba, Allah ya ba za a ɗauke ka ba. To wannan imani ne da ƙaddara wanda muka rasa yanzu. Wani bawan Allah yake wa ɗan uwansa, abokinsa alƙawari, ai insha Allah zan kawo maka ragon nama, ragon sallah. Shekara ta farko bai kawo ba. Suka sake haɗuwa, wallahi ai na na turo, yace bai gane gidanka ba, to zan turo maka rago. Shiru, ba sake haɗuwa ba. Sai dab da sallah, a shekara biyu kawo, ai kwantar da hankalinka zan kawo. Shi sai ji labarin wannan mutumin da yace zai kawo masa ragon ya je a wasu hanya sun samu kuɗi miliyan 500. Yace abin da ya muku kenan? Yace ni shekara 4 na mun alƙawarin rago bai bani. Yace ayya, baka da rabo. Haka ne, bai da rabo. Mai ragon sallah mai miliyan 500 bai da rabo. Duk abin da ka samu rabonka ne. In kai nishi da ƙarfin ka je ka samu, rabonka ne. In kai saki na dafe ka huta, wani ya riga ka, haka shine rabonka. Akwai mutum zai sa wata loma a bakinsa sai kakare, sai ji amai, sai ya shaƙi, sai a mayar da ita. Dama Allah ya bata je ina ba ta ciki ba, ba rabansa ba ce, ba ta taimaka wajen gina abinsa ba. Wancan sati muka yi magana akan risk, arzikinka. Arzikinka ya haɗa da me? Alheri ko wanda ba alheri ba. Ya haɗa da me? Halal ko haram. In haram ka ci, shi ma arzikinka ne, Allah rubuta maka. Amma kai da ka ci haram, Allah bai ce ka ci haram dole ba. In ka ci halal, Allah ce bai ce maka dole sai ka ci halal ba, amma Allah ya san halal, to da ya umarni akan halal. To lallai mutum in ka ga mutum ya gina gidaje, gidajen nan masu ba da tsoro a bakin titi, arzikinsa ne. Yanzu rikicin da ake, kuɗin hukuma na talakawa ne ko na masu wajen ne? Kun gane Hausa ta yi? Kudin gwamnati na gwamnati ne ko namu ne? Nasu ne. Talaka ma ya daina damun kansa. Talaka daina damun kansa, nasu ne. Wanda yake cewa wai Buhari da ya sani ma lokacin da ya zo gwamnati ya daina yaƙin Boko Haram. Ta ba sai ba. Tun da yanzu 'yan ASUU suna yaki, wasu ma 'yan ASUU Boko Haram aka musu. To irin wannan abun za a gani wanda yake abu da hannunsa, shi abin da yake hannunsa. Amma abin da bai zo hannunka ba, ba naka ba ne. Dukiyar gwamnati ta gwamnati ce, ba ta bace, ba taka ba, amma Allah ba su amana a hannunsu su yi mana aiki. Yanzu ya halatta ka ga lalita gwamnati kai ka ɗiba ka ce taka ci, ka aiki, ka kwashe, ka kai gida? A to irin wannan masail ɗin mutum ya gane ya huta. Kaga mutum ya je aikin haji sau 20, ce masha Allah, masha Allah. Ya gina gidaje sau barkatai a ko'ina, ya yi wani irin wannan estate ɗin nan, katuwar guri, unguwa shi kadai.
Masha Allah, tabarakallah, yi masa addu'a, ci gaba da hanyar. Ba ruwanka, ba ruwanka da ce ka wannan miyagu barayin ƙasa duk kuɗin mu. Allah ne ba shi, Allah ne ba shi. To wannan hadisi hadisi ne babba. Daga cikin abin da yake koya mana me mutum ya dinga kallon ajalinsa, ƙarshen nan yana nan, ya dinga tuna me asalinsa. Asalinsa me? Nutfa, nutfa, gudan mani. Abin nan priceless, priceless, bai da kuɗi, bai da farashi. In an baka shi baka saya ba, shi ne fa asalin nan. Ta me abin girman kai, me birinkinta, me abin tattakawa abin ƙasa? Kana girman kai, kana uzura jama'a, kana zagin jama'a, kana wulaƙanta wasu. Me abin haɗa husuma? Me abin wulaƙanta wani? Me abin zagi? Me abin hasada? Da za mu zo mu bari. Akwai unguwar da muke jin labari wani mutum sunansa a shari'a, kawai a shari'a sunansa. Duk yaron da ya fito ya kunduma ashar da babansa da kakan duk ya haɗa su, ya addaba mutane. In yana nan ya fito ba yaron da zai wuce a unguwar. Suka ba shekara 20 yana nan a zaune, za a zo a wuce, yara sai ta wasa ko kallon su ba yi. Ce Allah Allah zamani aka zo kuma ya mutu kan ba a yi ba. Ala kulli hal, lalle mutum ya dinga tuna farkonsa, zai ba shi mai tawadu, kankan da kai, ya cire masa girman kai, ya cire masa hasada, ya cire masa keta, ya cire mana gaba, sai ya tuna masa ajali, ya ƙara tsoron Allah, ya ƙara aiki don ya samu aljanna. Allah ka samu dace. Tayyib, lokaci yayi. Aqulu qawli hadha. To kai na ƙarshe, afwan. Na'am.
Rai halitta ne ko siffa ne?
Na'am.
Ita rai halitta ce ko kuwa siffa ne?
Mene?
Rai, rai.
Rai halitta ce mana. Eh, rai halitta ce. Wani tambaya ce mai kyau. Idan aka ce rai siffa ce, duk abin da ke siffa a aikace ne, babu shi wato a hakika. Idan kuma aka ce rai Allah ya halicce shi, that means akwai body, yana da body kenan. Rai jism ne amma nurani, mai rai. Yasa za ka ga kowanne ransa daban. Ya zo a cikin hadisi an sallama yake cewa idan mala'ikun rahama suka zo ɗaukar ran mutum, za zo da likafani na aljanna da turare na aljanna. Idan an cire ransa, mala'ikan mutuwa yana cire ran cikin gaggawa, za a sanya shi a cikin likafan a ɗaure cikin gaggawa a yi sama da shi, sannan a dawo da ransa zuwa ina? Ƙasa. Haka idan kafirin shi ma ransa, wato rai baya haɗuwa da wani ran daban. Kamar yadda mutanen da suke da wato belief akan wato incarnation, mai incarnation, rai da rai su haɗu sai su form ɗin another body, babu shi a musulunci. Kamar da suke cewa idan Allah ya shiga jikin mutum sai mutum ya zama rabi Allah rabi mutum. Akwai rabi Allah rabi mutum? Mu babu wannan. To shi sa wato ranka mu da ba ma gani, rai ba ma rai muna ganin alamomin aikinsa, amma rai jiki ne, saboda mala'iku suna ɗaukar sa. Shi sa na baka misalin cewa za a sanya shi a cikin wato likafani. Idan kuma kafiri ne, za a sa shi a likafani na wuta mai zafi, ciki mai ƙaya, mai wari, sannan a dara ransa zuwa ƙasa. Idan mai shahada ne, ya yi shahada, za a ce ransa a sanya shi a bakin tsuntsaye koraye suna yawo aljanna, suna iya jin ƙanshin aljanna, yana jin daɗin aljanna har a tashi alƙiyama. Idan kuwa ɗan wuta ne aka dinga dukan ran nan nasa, kaga alamar jiki ne kenan, ba siffa ba ce. Haka za a dinga masa bala'i har a tashi alƙiyama, Allah ya. To lallai rai jiki ne, jisim ne, amma kuma wanda yake wato flexible ne, ba shi da gaba da gefe, za ka ce masa ga length ɗinsa, ba da shi. Shi nurani ne na haske, Allah ya ce shi. Na insha Allah. Qulu qawli hadha.